Danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su.
Gwamnatin jihar Edo a kudancin Najeriya ta mayar da ranakun zuwa makaranta sau 3 a sati da zummar rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. Shugabar hukumar ilimin bai ɗaya ta Edo State Universal Basic Education Board, wato SUBEB, Ozabize Salami, ce ta bayyana hakan a birnin Benin ranar Juma'a, kamar yadda kafar Channels TV ta rawaito. An ɗauki matakin ne bayan ganawar da ta yi da sauran hukumomin gwamnatin jihar domin fara aiki da umarnin gwamnati na rage yawan ranakun aiki daga 5 zuwa 3 a makon da ya gabata. Game da matakin rage ranakun aiki zuwa 3 a sati, mun yi ƙoƙarin mayar da ranakun zuwa makaranta cikin kwana ukun farko na kowane mako, in ji ta. Ta ƙara da cewa, ba ma so a samu wani tasgaro game da tsarin tafiyarwa, saboda haka yara za su je makaranta ranakun Litinin da Talata da kuma Laraba a dukkanin makarantun firamare.
Da ɗumi su.
In ji ta, abin da muka sani shine mun tsawaita lokacin koyarwa da awa 1 a firamare da kuma awa 2 a sakandare domin tabbatar da cewa an cimma manhajar karatu da aka tsara.